الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Asabar. A yau muna 10 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 1 ga watan 11 miladiya ta 2025 bisa abin da suke rawaitowa a tarihi. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam. Wannan shine darasinmu na 220 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma idan ban manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya a kan hadisi mai lamba ta 314 a nuskar da take hannuna. Kenan za mu tashi hadisi mai lamba ta 315, wanda wannan hadisi shine zo ƙarƙashin babul idda. Babul idda, babin da yake magana akan idda ta mataye a lokacin da saki ya afku, ko kuma idda ta matayen da mazaje suka mutu suka ba su. Idan ban manta ba, makon da ya wuce abin da muka yi shine muqaddima da Malam Taysirul Allam, Malam Ibn Sheikh Ali Bassam ya kawo cikin Taysirul Allam, muqaddimar da yayi wa idda, me ake nufi da idda, me mashru'iyyarta, ma'ana tabbatuwarta a cikin Alqur'ani da sunna da ijma'in malamai. Sannan ya kawo mana bayani akan hattana ma wasu daga cikin hikimomi da suka sa Allah subhanahu wataala ya shar'anta idda wa macen da ta mutu, wa macen da aka saka ko kuma miji ya mutu ya batta. Wanda in ban manta ba, a cikin wannan hikimomin malai ya kawo akan al'ilmu bi bara'atir rahim, sanin kuɓutar mahaifa ga barin ɗaukar juna biyu. Sannan daga ciki malai ya kawo cewa ta'zimu khatri aqdin nikah wa raf'i qadrihi wa izharu sharafihi. Wato idda na nuna mana ƙara fito da girman abin da ke cikin wato sha'anin aure da Allah ya da kuma ɗaga darajar auren, ta yadda duk macen da aka saka to sai ta zauna wani lokaci kafin wani mijin. Sannan abu na uku ma ya kawo tatwilu zamanur rij'a ko ar-raj'a lil mutalliq. Daga cikin hikimomin da Allah ya shar'anta saki shine shi kansa wanda ya sakin to an tsawaita masa wani lokaci da shari'a ta bashi dama idan zai iya dawo da ita matar da ya saka din, an ba shi dama ba tare da ya biya sadaki ba, shine a cikin saki ɗaya ko a cikin saki biyu. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin ga su da suna hikimomi da Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana saki. Sai malam ya ce alhadithul khamis wa ashara ba'da 300, hadisi mai lamba ta 315. Malam ya ce wa an Subai'atal Aslamiyya, hadisi ya zo daga Subai'atal Aslamiyya. Wannan mace ce ba namiji ba ne. Subai'a yana daga cikin sunaye da ya dace a sakawa hatta mace a cikin sunaye waɗanda ko da ba su da wata ma'ana mai kyau, amma dai Larabawa suna isti'imalin su a matsayin sunaye, ba sa ɗauke da ma'anoni marasa kyau. Suna ya kasu gida uku. Akwai suna mai kyau kuma mai ma'ana mai kyau, sunan kamar sunan da aka jingina wa sifar Allah, ɗaya daga cikin sunayen Allah, sai a ƙara da Abdu, misali Abdullah, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulqadir, Abdulrazzaq da sauransu, Abdulhamid. Akwai suna kuma wanda yake a raɗin kansa bai da wata ma'ana da take ba da wani abu mai kyau, ko kuma ka ce wani abu da mutum zai so ma a ce wani abin ya same shi, kamar rahama ko jin kai ko tausayi. Amma kuma a raɗin kansa idan ka fassara shi ba zai baka ma'ana mara kyau ba, ba zai baka ma'ana mara kyau ba. To akwai sunan da shi kuma asali ana ba a so a wato ainihin a kira mutum da shi, saboda an fassara sunan da yarenka Zai iya ba da wata ma'ana mara kyau, zai iya ba da wata ma'ana mara kyau, ko kuma suna ne wanda yake daga cikin suna na kafirai. Shi yasa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam mun samu yakan ba wa sahabbai shawara lokacin da suka musulunta, suka shigo musulunci, yakan ba su shawara in ya ga sunansu ba mai kyau ba ne, sai Annabi ya ce ina ma ka canja sunanka zuwa kaza da kaza. Akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu sunan shi Al-Huzn. Al-Huzn, me Al-Huzn? Kunci da damuwa, ko Hazin, ko wani suna makamancin haka in zan iya tunawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan musulunta sai ya ce ina ma dai ka canja sunanka daga wannan suna, saboda sunan yana ɗauke da kunci da damuwa. Shi kuma sai ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in dai har idan na bar Umar, idan ban bi umarninka, in dai ba Allah na saba wa ba ya Rasulullah, in naki, to ni dai ina ma a bar ni da sunana, ina san shi a haka. Sai gashi ya zo a ƙarshen rayuwarsa yake ba da labari ya ce wallahi ban gushe ba ina jin wannan kuncin a zuciyata har ranar mutuwata. Shi mai sunan ya ce saboda Annabi ya ban shawara in canza suna, na ce abin mun suna. Ya ce kunci da damuwa ba su gushe suna bibiya ta ba, haka kawai in dinga jin bacin rai. Ya ce har ranar mutuwata, sai da har ranar da za a ɗauki raina na ji wannan abin nan. Ko kuma danginsa suke faɗa bayan mutuwarsa, suka ce ai har mu 'ya'yansa da jikokinsa, tunda shi ya ce ranar mutuwarsa kaga ai bai san ranar ba, amma aka samu riwaya daga danginsa suke cewa ai har bayan mutuwarsa sai da ya gadarwa da iyalinsa wannan kunci da damuwa, sai da abin sai da ya bi jini, ya bi family gaba ki ɗaya. Ina fata an gane. To zaka dinga jin bakin sunaye a cikin sunayen sahabbai maza da mata. Wani na nuna maka cewa akwai sunaye birjik wanda idan so kake kai koyi to ya kamata ka dinga ɗauko su kana saka. Yanzu misali kamar irin su Khubayb da Khabbab, duk sahabban Annabi, Khubayb ibn al-Arat da sauran sahabbai. To kaga akwai sunan da yanzu ka ɗauko ka sa wa ɗanka, wani ma bai taɓa jin sunan ba. Shi yasa har yanzu maganar da muke magana, har yanzu sahabban manzon Allah sallam wanda sunansu ya bayyana cikin littattafai, duk da cewa akwai su a littafi gaba ɗaya. Misali yanzu ka ɗauki Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, ai kaga duka bayanin da duk wani sahabi kusan dai da kake so ka sani, ban ce duka ya kawo ba, amma dai yayi iya ƙoƙari wajen bayyana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan, amma duk da haka sahabban da suka buya har yanzu suka kasance majhulun, ba a san su ba a wajen mutane, su suka fi yawa, su suka fi yawa. To ana iya gane sunan sahabbai maza da mata na zamanin manzo Allah ta hanyar hadisai, ta hanyar karanta hadisai. To ita wannan Subai'atul Aslamiyya, Allah ya kara mata yadda, tana cikin wanda suka samu tagomashi na imani da manzon Allah, kuma suka rayu akan imani kuma suka mutu a haka. Annaha kanat tahta Sa'ad bin Khawla. To ita Subai'a ta kasance ƙarƙashin Sa'adu ɗan Khawlatu. Shi Sa'ad ɗan mace ne, an gane ko? Galiban duk sahabban da suka taso hannun iyayensu mata ba a san babansu ba, kamar a ce sahabi ne tun yana ciki babansa ya rasu, ko tun kan ya wayo sai mahaifinsa ya rasu, sai ya bar wa babarsa shi. To galiban suna tasowa ana nisbanta sunansu izuwa gawa, izuwa ga iyayensu mata. Da haka Khawla mace ce. To Sa'ad ya tashi ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa ne tun yana yaro. Da haka sai ake ce da shi Sa'ad bin Khawla, Sa'adu ibn Khawla, Sa'ad dan Khawla, dan Khawla. To shi Sa'ad shine mijinta. To sai kasance wa huwa min Bani Amir ibn Lu'ay. Shi Sa'ad din yana daga cikin kabilar Bani Amir, kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, kabilun garin Madina, Banu Amir ibn Lu'ay, Amir dan Lu'ay. Shi kuma Lu'ay in ka tafi silsilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakanninsa tana jingina zuwa gaba Lu'ay ko bin Lu'ay. To wannan Sa'ad ya fito daga dangin tsatsan gidan Lu'ay, kabilar Bani Amir. Wa kana mimman shahida Badaran. Sa'ad ibn Khawla yana cikin sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Fatufiya anha, sai ya shahada, aka kashe shi a wannan yaƙin. A afwan, fatufiya anha, sai ya mutu ya barta ita matar, fi hajjatil wada, a hajjin bankwana, ba a Badar ya mutu ba, aikin hajjin bankwana da aka yi. Fatufiya anha, sai ya mutu ya barta a raye. Wa hiya hamilun, amma lokacin da ya rasu sai ta kasance mai ciki ce, hamil, tana da ciki. A cikin kalmomi na Larabci akwai.
Kalmomin da malaman lugha suke cewa la mu'annatha laha, an gane, ba su da mace, muzakkar ne kawai. A larabci akwai su, kawai kalma ce zaka ce zaka jingina wa mace, zaka jingina wa namiji. Ita ba a sa mata ta'ul marbuta dan a gane mace ake nufi. To daga cikin waɗannan kalmomin akwai kalmar hamil, mace mai ciki. Yanzu a gurin Balarabe gwaranci ne ka zo ka ce hamila, hamilatun, mai ciki. A daidai ka faɗa, amma a gun Balarabe la hajata ila an taj'ala fil kalima ta'ul marbuta din, ba buƙatar ka sa wannan ta'un din. Kawai in ka ce hamil, mai ciki. Aka ce me yasa? Yace to namiji na ciki ne? Namiji baya ciki. Ta haka asali ciki mace ce kaɗai take. Da haka ka ce hamil, kawai mai ciki. Waye ke ɗaukan ciki? Mace ce. Kamar yadda kalmar al'arus, ango, an gane ko? Al'arus ba a cewa arusa, ba a cewa arusatun, amarya. Da kan ce arus, ango arus, amarya arus, an gane ko? Da haka yanzu mata za su taya kawarsu murnar aure sai su ce anti arus, ba za su ce anti arusatun ba, an gane? To da haka gurin Balarabe wannan gwaranci ne. Kamar dai azzauj din, in ka ce azzauju, zai ɗauki namiji, zai ɗauki mace. Galiban malama aka ce wanda ma suka fito da maganar azzaujatu suka ƙara ta'un a cikin sunan azzauj, aka ce malaman rabon gado ne, malaman ilimin alfara'id ne. Shi yasa su in suka zo, tunda in an zo gado, miji na mutuwa ya ban mata, mata na mutuwa ta ban miji, kawo ku a gado dole a yi dalla dalla. Sai suka ce azzauju wazzaujatu la munafi, ko kamar yadda suke faɗa. Wannan Ibn Ahmad al-Farahidi ko yana da wata manzuma da ya akan rabon gado, azzauju wazzaujatu la munafi. Kaga azzauju sai ya ɗauki namiji, wazzaujatu sai ya ɗauki mace, dan a gane kowa yana da kasansa. To akwai su dai kalmomi suna nan a cikin larabci, an taskance su, an yi rubuce-rubuce akan su, kalmar da ba sa ɗaukar jami'i mu'annath, ba a sa musu mu'annath. Kawai in ka kira ta da guda ɗaya za ta ɗauki namiji, za ta ɗauki mace. Ina fata an gane. To da haka kalmar hamil tana ciki. To sai kasance wa hiya hamil, ita wa ita Subai'a ya mutu ya bata tana da ciki. Falam tanshab an wada'at hamlaha ba'da wafatihi. Malai ce sai ya kasance wato ba a samu lokaci mai tsawo ba, shine lam tanshab, bata ɗauki wani lokaci mai tsayi ba, an wada'at hamlaha ba'da wafatihi, bayan me ta haife abin da ke cikinta bayan mutuwarsa. Ma'ana tsakanin mutuwar Sa'ad da haife cikin da ta yi ba ɗauki lokaci ba. Falamma ta'allat min nifasiha, malai ce lokacin da ta shiga cikin nifasi ko ta fita, na'am, yayin da ta shiga cikin nifasinta, ta yi jinin haihuwa ta kammala, tajammalat lil khuttab, sai ta yi kwalliya, ta yi ado dan masu neman aure, dan manemanta. Fadakhala alaiha Abu Sanabil bin Ba'kakin, sai wani da ake kira Abu Sanabil dan Ba'kak sai ya zo wajenta, ya shigo wajenta. Rajulun min Bani Abdiddar, mutum ne ya fito daga kabilar Bani Abdiddar. Shiwa shi wato ainihin As-Sanabil bin Ba'bakin ko bin Ba'kakin, haka sunan yake. Faqala la, sai ce da shi, mali araki mutajammila, yace kai, amma fa Allah ya miki kyau, kyakkyawa ce ki, an gane ko? La'allaki tardina nikah, yace kai, kamar dai idan na fahimta ko kina son aure ne, kamar dai in na fahimci wannan kwalliyar ta neman miji ce. Ina fata an gane. Kamar dai da yau zaka ga mata, ai akwai shigar da zaka ga yarinya ko budurwa ko bazawara ta yi, kai ka san wannan shigar da biyu ko asali wata munasaba ce ko taron biki ko na abu, amma yadda kaga an cancare, kai ka san a kasuwa ake, ana neman wanda zai taya. To shi ma da ya ga ta cancaba kwalliya sai ya ce la'allaki tardinan nikah, da alama dai wannan kyakkyawar mace la'alla dai wato menene ake cewa allurar ruwa ce, mai rabo ka ɗauka. Ga ai ba zai ce da alama aure kike so ba, sai ta ga ya cizga ta ko. Amma dai in ka ɗauki la'allaki tardinan nikah, to da duk yaran da kake iya nuna wa mace cewa kana santa da aure ko kana kwankwasa ƙofa, to shine zai baka wannan ma'anar. Wato ga wata allurar ruwa mai rabo ka ɗauka ko wani abu makamancin haka. Wallahi ma anti bi nikahin hatta tamurri alayki 4 ashhurin wa 10.
To shi asali ashe shi asali asali shi Abu Sanabil, shi Amir, shi wato ainihin Abu Sanabil ɗin, ashe ba aurenta yake so yayi ba. Kawai dai da ya shiga ne ya ganta ta yi kwalliya sai ce, ah, da alama wannan yarinyar aure kike so. To ta iya yiwa shi Abu Sanabil ɗin nan yana da wata alaka da ita, ko ba haka ba ne? Kila akwai wata alaka. To dai sai dan tsokane ta, ce kaga wannan bazawara ta yi kwalliya, da Allah aure kike so? Sai ce da ita, wallahi to ki sani ina miki rantsuwa da Allah, ma anti bi nikahin, ba za ki taba yin aure ba, hatta tamurri alayki arba'at ashhurin wa ashra. Duk san auren ki sai kin jira wata 4 da kwana 10. Yawwa, sai ya gaya mata. To da abin da haka ta faru, faqalat Subai'a, sai Subai'a ta ce, falamma qala li dhalika, lokacin da Abu Sanabil ya gaya min wannan maganar, jama'tu alayya thiyabi hina amsaitu, ya ce da ai kuwa da yamma ta yi da ya gaya min haka kawai, ta ce sai na tattara tufafina yayin da yamma ta yi. Me na yi? Me ta yi? Ta ce fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na garzaya na tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'altuhu an dhalika, sai na tambayi manzon Allah game da waccan magana ta Abu Sanabil da ya gaya mu. Fa aftani, sai manzon Allah ya mun fatawa bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli. Tace to ai annabi ce to ai ki sani kin halatta ga dukkan ɗa namiji ya aure ki tirran da kika haife ɗan cikinki. Wa amarani bit tazwiji, annabi ya umarni ce ki je ki aure in badali, idan auren yana, idan ina son auren. Qala Ibn Shihab, sai Ibn Shihab ƙarƙashin wannan hadisi sai yake cewa, ban sani ba ko a littafin ku akwai ko? Ibn Shihab ya ce wala ara ba'san, inji Ibn Shihab ya ce ni kan bana ganin laifi an tazawwaja hina wada'at, bana ganin laifin mace a daura mata aure ran da ta haihu, inji Ibn Shihab ya ce wannan babu laifi, saboda annabi ya ce da ita menene? Qad halalti hina wada'at hamli, hina wada'tu hamli. Annabi ya ce ai na halatta miji ya aure ni tun lokacin da na sauke abin da ke ciki na na haife shi. Wa in kanat fi damiha, Ibn Shihab ya ce kai ko da tana cikin jinin haida, ghaira annahu la yuqarribuha zawjuha hatta tatuhura, sai dai mijin da ya aure ta zai haƙuri ba zai kusance ta ba sai ta samu tsarki. To wannan a cikin bayanin da za mu yi na sharhin nan akwai magana akan sabanin malamai game da wannan mas'alar insha Allah ta'ala. Wato in mun kalli hadisin dai a dunkule, abin da hadisin yake nuna mana shine wata baiwar Allah ce da ake kira Subai'atul Aslamiyya, tana cikin mataye da Allah ya musu tagomashi da imani kuma suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin babban alkhairi, kai ban ma ga alherin da yafi wannan ba wallahi, a ce ka rayu zamani ɗaya da manzon Allah, ba alherin da yafi wannan, musamman a ce ka yi imani da shi. Kamar yadda babu asara da taɓewa wadda ta kai a ce ka rayu da manzon Allah zamani ɗaya baka yi imani da shi ba. Wanda yafi kowa cin moriyar rayuwar nan shine wanda ya gayi da annabi ya imani da shi. Wanda yafi kowa asara su ne su Abu Jahal. Yawwa, su Abu Jahal, ga annabin gashi a cikinsu, bal ma annabi ya bibiye su, ya ma yi fata ina ma Allah ya musu tagomashi da arzikin imani, ma dai Allah subhanahu wataala bai kaddara hakan ba, domin me? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To dan haka Subai'a sai take ba da labari. Ashe kenan mun fahimta jama'a, mu fahimci wannan, ba za ka zama mutqin a ilimi ba, ko kuma ba za ka zama wayayye a addini ba, sai kana fahimtar cewa aka ce da kai hadisin annabi, hadisi, hadisi. Wannan kuma magana tana da muhimmanci musamman a wannan gaba da muke ciki ta kasuwa da take ci a yau, ta waɗanda suke fito na fito da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In fa an ce da kai hadisi, ka gane ba fa ana nufin duk abin da ka karanta cikin hadisin da aka ce da kai an wane ko an wance, ba fa yana nufin wai duk labarin nan maganar manzon Allah ba ce. Mu fahimci wannan. Da yawa mutane abin da ba sa ganewa, sai a ɗauko labari athar wanda asali shi sahabin yana ba da labarin wani abu da ya shafi rayuwarsa ne, amma sai abin ya kai har zuwa ga maganar ta je gaban annabi, sai manzo Allah ya comment a ƙarƙashin maganar. Da haka fa'idar cikin labarin shine comment ɗin annabin, shine mahallin shahid, abin lura. Da haka waccan hirar da ta zo ta labarin sahabin, Ko da ta ci karo ko kaga wani abu a cikin ta ya saba da abin da ya dace a jingina manzo Allah, me ya kamata ka ce? Suka ce ai dama wannan labari ake bayarwa, ba shine asalin matanin saƙon da manzo Allah ya bayar ba. To jama'a fa irin wannan maganganun yanzu wayannan mutanen suka ɗebowa ake ta jahiltar da jahilai, domin ba za a taɓa jahiltar da mai ilimi akan wannan ba, sai dai a jahiltar da jahili wawa akan cewa ai an ce annabi kaza an ce. Wannan ba shi ake nufi wai hadisi duk abin da ka karanta A to Z saƙon manzon Allah ba ne. Yanzu mu kalli wannan hadisin, duka magana annabi a cikin hadisin nan ba ta fi layi biyu ba, ko ba haka ba ne? Labari ne Subai'a take bayarwa, gashi gashi ga abin da ya faru. To amma sai ya zamanto ba za mu iya gane hukuncin mace mai haida bayan ayar Qur'ani. Abin da zai taimaka ayar Qur'ani mu ƙara fahimta cewa waƙi'in rayuwa ya faru akan wannan shine sai mun ɗauko kissar wadda abin ya faru da ita. To tunda labarin ta shi zai taimaka kenan, maganar ta shigo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine kawai abu mai sauƙi, lakinna aktharan nasi la ya'lamu. To da haka Subai'a take ba da labarin cewa ga fa abin da ya faru da ita. Kaga Allah ya ce me wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan ko yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wanda suka mutu daga cikin ku ku jinsin mazaje, wa yadharuna azwajan, sai suka bar me mataye a raye. Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna, matan nan za su kame akan su zauna a gida arba'ata ashhurin wa ashra, wata nawa? Wata 4 da kwana 10. Wannan ba nassin Qur'ani ba ne? Ai wannan ayar Qur'ani ce. Kenan mutlaqan ba mu da haufin cewa maganar iddar mata saka, wato mata waɗanda suke takaba, magana iddar su ta zuwa Qur'ani ko? To hadisin manzo Allah wacce rawa zai taka akan wannan ayar shine ya nuna cewa abin nan da Allah ya faɗa theory a Qur'ani, to practical ya faru a zamanin Annabi. Da Allah yanzu wannan zai ƙara maka ƙarfin imani da maganar Allah ko ba zai ƙara ba? To yanzu sai wani ya zo ya ce ma ba ruwansa da hadisin Annabi. To sai wani kuma ya karanta ayan nan sai ce to shi yana so a bashi dalilin ya akai abin ya faru, shin ya faru din abin a gaske? To da kanka zaka bashi hujja ko da iyalanka ko matarka ko kakanka? Ai mafi hujja ka ce mai an yi a zamanin Annabi, kuma Annabi yayi acknowledging wannan maganar, ya ba ta responding, ya faɗi amsa a kai, ko ya halatta ko ya haramta. Wannan shine, Allah ya sa mu gane. To da haka ita Subai'a sai ta kasance mijinta ya rasu a Hajjatul Wada, shiwa shi Sa'ad. Sa'ad ya rasu a Hajjatul Wada, hajjin bankwana. To da ya rasu tana da ciki. Da haka bayan rasuwarsa babu jimawa sai ta haihu. Sai ta haihu. Da ta haihu sai ta fita daga nifasi, ta kammala nifasinta. Da ta gama kawai sai ta fara adanta na kwalliya na neman miji, ta fara zawarci. To sai Abu Sanabil shi fahimtarsa, ita fahimtarta a lokacin tana da cikakken sanin cewa ga hukuncin mace mai ciki in ta haihu. An gane? Ma'ana ta san cewa tana haihuwa ta gama idda. Shi kuma Abu Sanabil bai san wannan hukuncin ba. Da haka sai ya ce mata ai ba za ta samu, ba za ta, duk yadda take son aure ba za ta yi aure ba sai ta yi wata 4 da kwana 10. Kun ga ya jefa mata shubuha. An gane ku? Ita kuma shubuha galiban ba wanda ba ta iya hawa kansa. Misali asali kawai na zo na yi sallah azhar raka'a 2, raka'a 4 kai. Kawai sai na samu matsala a sallar. Maimakon na yi tahiya a raka'a ta 2 sai na miƙe tsaye. Da na miƙe ashe wani a kusa da ni yana zaune yana gani na, shi yana masallaci. Da na tuna na dawo tahiyar, in na gama, in na idar da sallah wace sujjada zan yi? Wace sujjada zan yi? Kabali, saboda ragi ne ko? To ina gama sallar nan sai na sujjada kabali, sai na sallama ɗaya. Da na idar sai na kusa da ni ya ce malam ya na ga kayi samu matsala a sallah kuma kayi sujjada kabali, ai ba adida kai. Ka gani na fa karanta islamiyya, duk wanda ya rage me zai yi? Kabali. Amma shi kuma da na idar kuma na gan shi da kamalar cewa wannan ba jahili ba ne, kuma sai ya ce min ba adi ya kamata ne. Duk ilimi na in ina son kwanciyar hankali sai na je wajen malami na ƙara confirming abin nan. Haka ne ko ba haka ba ne? To irin wannan yana faruwa. Da haka wannan ba jahili ba wani mai ilimi, kowa za ta iya faruwa da shi. Ka aikata wani abu yaƙinan ga yadda ka gani a addinance yadda ka karanta, wani kuma sai ya ce maka ai shi yana ganin fa sabanin haka ne. Yanzu bari mu ba mu misali, ko ni ɗin nan ta faru da ni a satin nan, ni ɗin nan da nake muku magana, akwai Ƙadiyar zama a sallah, zaman tahiya a sallah, ai zaman da ake na tahiya a raka'a biyun farko ba irin na ƙarshe ba ne. Domin asali ana so a tahiyar farko, a raka'a biyun farko in za ka yi tahiya, ya zama mazaunanka suna kan mai kafa ka tagu ka kwantar da ita ko? Amma a zaman ƙarshe bisa sunna ana so mazaunanka suna kan dandagaryar ƙasa, ita kafar taka ta hagu ka tura ta ta bullo ta ɓangaren dama ana ganin ta, haka ne? To wallahi kawai sai wani bawan Allah sai ya tare ni, ɗalibin ilimi ne sosai, muna sallah da shi a nan. Sai yake cewa Sheikh, sai yake gaya min kamar yana gani na a sallar asuba ina yin zama akan mazaunai na a ƙasa ba akan kafata ba. Sai ce ya ga haka sau ɗaya, sai ya ƙara gani sau biyu, da haka ya ce bari ya tuntuɓe ni. Sai ce shi yana ganin kamar akwai ittifaƙin malamai akan cewa an yadda a dukkan sallolin da suke ruba'iyya raka'a huɗu, to a tahiyar ƙarshe za ka zauna akan mazaunanka ne ba akan ƙafarka ba, amma illa subhi banda asuba. Ita sallar asuba ba raka'a biyu bace? To ba sunna ba ne ka zauna a mazaunanka, sunna shine kai irin zaman da za ka yi a raka'a ta biyu, shine akan ƙafarka ta hagu. Kuma wallahi shi ke da gaskiya, kuma ta tabbata ina zama akan mai mazaunaina ne. Zaman da nake akan mazaunaina yafi wanda nake akan kafata yawa a sallar asuba. Yanzu kaga wannan ai magana ya jeho. To kuma da ya faɗa, duk da na sami yaƙini saboda na san da maganar akwai ta a zaune, amma ban samu kokonto ba sai da na koma na duba littafin Imam Ahmad bin Hanbal wanda aka yi akan mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, Zadul Mustaqni fi Ikhtisar al-Muqni'. Ina nan shine Dr. Abdullahi yake karanta mana ranar Laraba a Usman bin Affan. Shi Imam Ahmad a tunanina kamar ya saba wa ra'ayin jumhurin malamai akan wannan matsalar. To da na duba sai na ga shi ma Ahmad din haka ya tabbatar. To wannan shine ilimi, duk ilimin ka ba za ka ƙure masa ba, kuma akwai abin da da ka zo to kai ma kana buƙatar bahasi ko kuma tambayan na gaba da kai don ka samu nutsuwa akan wannan matsalar. To irin abin da ya faru da Subai'a kenan. Ita yaƙinin ta shine duk macen da ta haihu tana da ciki, to haihuwarta shine ƙarshen iddarta. Shine ko da wannan matar sakinta aka yi, ko da wannan matar mutuwa aka yi aka batta, wannan duk hukuncin ɗaya ne. To amma da shi Abu Sanabil ya gaya mata wannan magana sai ta ce, ah, to tunda wato ainihin ga bakin magani shine manzo Allah sallallahu, to ba sai in warware in je a warware min kokonto na ba. To shine da ya faɗa mata wannan magana kai tsaye, yamma tana yi sai ta tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'altuhu, sai ta tambaye shi an dalika game da wannan mas'alar. Shine manzo Allah sallallahu sai yake cewa fa aftani, sai take cewa Annabi sai mun fatawa ko bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli. Tace ai Annabi ya tabbatar min na halatta ga wani ɗa namijin ya aure ni tun ran da na haife abin da ke ciki na. Wani na nuna mana cewa yau ɗin nan in miji ya faɗi ya mutu, misali a ce ya mutu ƙarfe 10 safe, an yi jana'izarsa 12 ƙarfe 1, biyu na yi matarsa a cikin gida, ashe akwai da dama lokaci ya yi tuntuni dama EDD ya bayyana, haihuwa koyaushe, nan da nan sai asibiti, kan la'asar sai ta haihu, shikenan ta fita idda. Ko ba gane, shikenan ta fita idda. Yanzu an ga dama kafin rana ta faɗi za ta iya auren wani a cikin 'yan mazaman makoki, a samu wani a ɗaura mata aure da shi. Ma'ana dai ba ta kaba, ba ta kaba. Ai haihuwarta shine fitar ta a ta kaba. Da zaran cikin nan ya fita ta haife shi, to ta fita a takaba. Yanzu Allah ya ɗebe mata ita duk wahalar zaman wata 4 duk babu shi a ciki. Da haka gobe za a iya ɗaura aurenta. A ranar ma da ta haihun za a iya ɗaura, ko da ranar mijin ya mutu, ko da sati ɗaya da mutuwarsa, ko da kwana 3, in dai har da ciki a tare da ita, to babu wannan. Ina fata an gane wannan. To wannan shine. To bari mu shiga bayanin da ke ƙarƙashin hadisin, shine zai ƙara haska mana fa'idar da take cikinsa. Malam ya ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu samu na fa'idoji cikin wannan hadisi da muka karanta. Na farko malam ya ce daga ciki shine wujubul iddati 'ala al-mutawaffa anha zawjaha. Hadisin nan na nuna mana wajibcin iddar wadda miji ya mutu ya batta. Na faɗa a darasin baya na ce Bahaushe ne fa ya bambanta idda da takaba, amma fa duk abu ɗaya ne a musulunci. Iddatul mutallaqa wa iddatul mutawaffa anha, iddar sakakkiya da iddar wadda aka mutu aka batta, duk a musulunci sunanta al'iddatu. Bahaushe ne ce idda takaba dan ya bambanci. Ita wannan koro ta aka yi a gidan ta, kuma wannan mutuka raba ce ta faru ko? To wannan shine bambancin. To da haka hadisin abu na farko da yake nuna mana shine Wajibcin duk macen da miji ya mutu ya batta, duk wadda miji ya mutu ya batta, to dole ne ta yi idda, dole ne ta yi idda. Iddar kuma shine arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Na biyu, anna iddatul hamil tantahi bi wad'i hamliha, cewa iddar mace mai ciki tana karewa ne ran da ta haifi cikin. Koda ko tsakanin mutuwar mijin nata ko sakin da mijin ya mata zuwa haihuwar, koda ko a ce sati ɗaya ne, koda kwana ɗaya ne, koda kwana 3 ne, in dai ta yi naƙuda ta haihu, to ta fita daga cikin idda. Da haka yanzu koda miji ne ya ce matarsa na sake ki saki ɗaya, kun ga ai yana da kwana, yana da kusan wata 3 ko da zai iya dawo da ita kafin ta yi jini uku nan da muka faɗa, thalathata quru da Allah ya faɗa, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wanda mun ɗauki thalathata quru ɗin nan yana kusa da wata 4 da kwana 10 da kaɗan. Wato abin da nake so na ce, da kaɗan ne ta kaba ta zarce idda ta wadda aka saka, saboda ita asali wadda aka saka, subhanallah, wadda aka saka, macen da miji ya sake ta, zaka samu in dai za ta yi jini 3, a ce duk wata tana jini ɗaya, kaga wata 3 kenan, kwana nawa? 90. Wannan shine mafi karanci. Duk da malaman luga sun samu saɓani da Allah ya ce thalathata qurun, jini 3, shin ana nufin jini ko kuma tsarki? Ai kowanne zai iya kasance. Allah ya ce matan da aka saka za su zauna jini 3, ko ba haka bane? To sai malamai suka ce thalathata quru jinin ake nufi su yi sau 3 ko kuma tsarki guda 3. To abin da yafi shahara shine tsarki 3, saboda asali ai mun faɗa mun ce ba a saki cikin me? Cikin jinin haida. Duk macen da take haida mijinta ya sake ta, sakin bai yi ba, ko haka ne? Ba mun karanta hadisin a baya ai, hadisin can na Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa, babansa Sayyidina Umar ya je gurin manzo Allah ya faɗa, ya ce ai Abdullahi ya saki matarsa. Annabi ya ce me? Murhu falyuraji'uha, ka umarce shi ya maida ita, hatta ta tuhura thumma tahidu thumma tatuhura, har sai ta samu tsarki, sannan ta ƙara haida ta samu tsarki, sannan idan in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya ci gaba da zama da ita. To mun kalli wannan hadisin, zahirin hadisin na nuna mana tunda abu ne sananne, duk wani mai ilimi ya san ba a sakin mace a cikin haida ko? Kaga sanda ka saki matarka tana menene? Tana tsarki ne. Kenan ita da jinin al'ada sai me? Sai wani watan. To ka sake ta tana tsarki, sai jini ya zo mata, ɗaya kenan ko? Sai ta yi tsarki, sai jini ya zo mata, nawa kenan? Biyu. Sai ta yi tsarki, sai jini ya zo mata, nawa kenan? Uku. To sai ta yi tsarki, sanda za ta yi tsarkin an shiga wata na 4, kuma ya danganta da date ɗin sakin. Idan ka sake ta 7 ga wata, jininta kuma baya zuwa sai 23 ga wata, kaga tsakanin sakin da kai mata zuwa jininta kwana nawa ne? Kwana 20. Kaga tun anan an kusa cinye wata. To da jininta ya zo ya kwana 3 ko 5 ya tafi, ashe jinin ƙarshe da zai zo mata a nawa ne? A 23 ga wata. Kenan kwana 7 ya rage wa 23 ta cika wata 4. Kaga thalathata quru kenan. Kaga bambancinta da wadda za ta yi ta kaba, kaga kenan bai wuce ka ce kwana 15 ko 20 ba, tunda ita bayan hudun za ta yi kwana 10. Mu duba hikimar Allah da adalcin Ubangiji. Ashe da wadda aka saka da wadda mijinta ya mutu, tazarar da za su zauna suna jira kafin su samu damar aure ɗan taƙin babu nisa. To ƙarin da aka samu na ita wadda mijinta ya mutu, ƙari ne na cewa zuciyarta hayyin tana kewar mijinta. Da kan aka ce da ita jini 3 kawai irin waccan sakakkiya, ta yiwu har wata 3 nan tana kewar wancan tsohon mijin. Sannan ta yiwu in wani ya fito neman aurenta, kamar yadda miji zai hidimar aure, mace za ta hidimar aure ita ma a raɗin kanta, 'yan siye-siye da kaza, ta yiwu wannan lokacin ya mata kaɗan, tana buƙatar yalwar lokaci. To sai aka ce ta yi wata 4 da kwana 10. Aƙalla duk macen da take so da ta gama ta kaba ta yi aure, to tana yin wata 3, ya rage mata wata 1 da kwana 10 ko, to za ta fara shirye-shiryen siyan ledar ɗaki da kaza da kaza, saboda ta san idan miji ya zo da wuri bayan gama ta kaba aure za a yi. Kaga ashe ƙarin yana da hikima kenan ga wadda take ta kaba. Ina fata an gane. To sai waccan magana da muka ɗauko cewa shi maganar thalathata quru da Allah ya ce mata su zauna wato jini 3, wannan kuma aka ce arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga mala anan gurin ya ce ita tantahi bi wad'i hamliha, wato Takabarta za ta ƙare ran da wato ainihin ta haifi ɗan cikinta. To in mun kalli wannan zamu ga dama muna da aya a cikin Qur'ani, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna, haka Allah ya ce suratul talaq. Ulatul ahmal, mata ma'abota cikkuna, ma'ana masu juna biyu, ajaluhunna, ƙarshen iddarsu ta mutuwar mazajensu, an yada'ana hamlahunna, ko kuma ƙarshen iddarsu ta sakin da aka yi musu, an yada'ana hamlahunna. Da haka yanzu ka saki mace tana da ciki, mun tattauna maganar a baya duk da mun dan shafi kanta ne kaɗan, kuma akwai buƙatar mu ɗan yi bayani mai faɗi, amma dai darasi na gaba ƙila za mu ɗauko maganar cewa sakin mace mai ciki ya halatta, amma sunanta at-talaqul bid'i, saki na bid'a. Miji ne suna zaune da matarsa, ya san tana da ciki, amma zaman yayi kuncin da yana ganin in fa bai rabu da ita ba zai samu zaman lafiya ba. Yace kawai je kina sake ki saki ɗaya, kuma da ciki a jikinta, da ciki a jikinta. To a nan gurin idan har ta tafi gidansu ta haife abin da ke cikinta kafin watannin idda su cika, kafin ta yi jini uku, to ya sani in yana son dawo da ita sai ya biya sadaki, ta fita idda. Na fata an gane. Ya ce na sake ki, tana tafiya bayan sati 2 gidansu sai aka kira shi a waya, to matarka da kaiwa saki ɗaya, ai matarsa ce ko? Tana asibiti. Tana asibiti, eh, naƙuda ce. Kan ya je asibitin sai ya je tar da jariri. Yanzu jariri naka mace kuma ta mai rabo. Shine ɗa naka uwarsa ta mai rabo. In ta ce kai sai a kawo sadaki a ɗaura aure don ta gama idda saboda ta haihu. In kuma ta ce ba kai ba, to ba yadda za ka yi sai ta auri wanda take so. Ma'ana dai kamar dai ka kaddara a ce ta gama idda ne kai wasa baka dawo da ita ba, to shine hukuncin. Kamar yadda kuma, na'am, zan ba da dama. Kamar yadda kuma inda a ce ya sake ta tana da juna biyu, to fa sakin da ya yi mata bai wajabta mata wai sai ta haihu ne ta gama idda ba, a'a. Ina fata an gane. Tana da cikin wata 2, juna biyu na wata 2, sai ya ce na sake ki, ko ba haka bane? To malamai sun samu saɓani. Wasu malamai suka ce in dai tana cikin matan da suna da ciki kuma suna haida, ana samu, amma su ne 'yan kaɗan, su ne minimum. Wanda suka fi yawa shine da zaran ciki ya shiga ta daina haida. Shi yasa galiban mata suna iya expecting ciki ta hanyar ƙin ganin bakon watansu. Suna iya wannan ko bata je asibiti ba, da ta dan fara jin alamu tofe-tofen yawu kan sai ta to yau saura kwana nawa? A yau saura kwana 5 jini na ya zo. To idan kwana 5 ta yi jini bai zo ba, to kawai sai ta ce automatically ina da jaririn ciki. Ba ta buƙatar ta je gurin asibiti, gurin likita, musamman in wadda ta taɓa yin haihuwar a baya ta yi experiencing abin, kawai sai ta zauna in tana jiran kawai ciki ya bayyana ne. Wannan ga matan da in suna da juna biyu ba sa haida. To amma akwai matan da kuma suna juna biyu kuma suna haila. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka samu saɓani, suka ce idan har ya kasance mace tana haida in tana da ciki, to wannan abu ya zo mata da sauƙi. Ko da mijinta ya mata turin je ka mutu dan ya tsawaita mata idda, ciki wata 2 ya ce na sake ki, kaga yanzu sai ta je ta jira wata 7 tana idda. To in dai mai haida ce, in dai mai jinin haida ce tana da ciki, to za ta ƙirga iddarta ne gwargwadon jininta. Tana yin jini 3 ta fita daga idda, ko bata haihu ba, ko bata haihu ba. Ina fata an gane wannan. To wannan ra'ayin malamai na farko. Malamai na biyu sai suka ce a'a, ai duk wanda ya saki matarsa da jaririn ciki, in dai ya saki matarsa da jinjirin ciki ko na sati 2 ne, to ya loda mata aiki. Yanzu za ta zauna ba ta da hurumi da ikon yin wani auren sai ta haife abin da ke cikinta. To yanzu ayyuhuma arjah al-aqwal, ma'ana ɗayan wace magana ce ta furin jaye da kuma ƙarfin hujja a gurin malaman. Aina kuma za ku iya alƙalanci, ba wai sai na rinjayar ba, ko ba haka bane ba? Ma'ana dai maganar jumhurin malamai wadda tafi ƙarfin hujja ita ce ta biyun nan, ita ce ta biyun nan, saboda dalilai da hujjoji da kuma nassoshin da suke mara mata baya. Na farko dai sai mu ce me hikimar Allah gurin sawa mace idda ko takaba? Saboda a kuɓutar da mahaifarta ga barin wani ya je ya saka maniyinsa a cikin maniyin wani a mahaifa ɗaya.
Da aka shi sa Allah ce su zauna su yi jini uku, saboda asali jinin Allah ya gina ɗabi'ar jinin wajen gane mahaifa akwai ciki ko babu. Ɗaya kenan, ko ba haka ba ne ba? Kaga kenan idan an ce mace an sake ta tana da ciki, amma tana cikin matan da suke al'ada, don haka shikenan ta halatta wani ya aure ta. To ai ko an yi auren babu ikon saduwa, ko an ɗaura auren ai ba zai kusance ta ba, saboda da ciki a jikinta, kuma cikin ba nasa ba ne. Ina fata an gane. To kun ga tunda a ce babu hikima a ɗaura auren mai ciki, saboda ko an yi auren sai an jira ta haihu kafin a kusance ta, kuma me jigon aure shine wannan al'amarin, wannan saduwar. Kaga kenan saurin me ake? Babu hikima kenan. Shi kuma Allah da al'amuransa akwai hikima a ciki. Da haka dalilin malaman da suke ganin ajalinta shine ta wannan. Wasu malamai suka ce ai ba buƙatar ma wani tawili da neman hikima. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Ai wa ulatul ahmali iddatuhunna an yada'ana hamlahunna. Kaga zahirin Qur'ani kenan. Ai ma'abota ciki daga cikin mataye ajaluhunna, ma'ana iddar su, gwargwadon ƙarshen iddar su, an yada'ana hamlahunna, su haife abin da yake cikin su. To da wannan ne sai malamai suka rabu gida biyu shi ma dai akan hukuncin wanda ya saki matarsa tana da ciki. Ya saba wa Allah ko bai saba wa Allah ba? Ina fata an gane. Ai da mun faɗa cewa sakin mace mai ciki talaqul bid'i, haka suke ce mai sakin bid'a. Asalin sakin za a ƙirga shi a cikin saki yayi. Ina fata an gane. Ma'ana in ka ce matarka na sake ki saki ɗaya tana da ciki, to ba za a zo a ce ai ba a sakin mai ciki da haka yanzu bata saku ba. A'a, yanzu igiyar aure uku ɗaya ta faɗi. In ka kuskura ka ƙara biyu a nan gaba, to ba za ka zo ka ce ai sakin farko malamai sun ban fatawa sun ce tana da ciki na sake ta, da haka har yanzu igiya uku ce. A'a, shikenan ta kun rabu gaba ɗaya. Da haka akwai sakin da ya afku amma kuma bai dace da shari'a ba. Shine irin sakin Abdullahi dan Umar. Kun ga shi haida take ya sake ta, annabi ya ce yayi komar da ita. Har muka bayani cewa tunda manzo Allah ya ce a umarce shi ya dawo da ita, wannan na nufin saki yayi. Da a ce bata saku ba, ba a buƙatar lafazin Abdullahi dan Umar gurin na dawo da ke, ba a buƙata. Sai annabi ya ce to ai a banza wannan abin da Abdullahi ya aikata, kawai a je a gaya mai matarsa tana nan a igiya uku bata saku ba, saboda ba a saki in ana cikin haida. Amma me yasa annabi ya ce murhu falyuraji'uha, a umarce shi ya dawo da ita? Saboda duk duniya mutum ɗaya ke da ikon saki kuma mutum ɗaya ke da ikon kome, shine miji. Shi zai ce na sake ki, kuma shi zai ce na dawo da ki. Duk alfarmar iyayenta, duk alfarmar wani nata, ba wanda isa ya tilasta mata ko ya tilasta wa miji ya ce dole ka ci gaba da rayuwa da ita in bai ce ya dawo da ita ba. To da haka suka ce tunda annabi ya ce wa Abdullahi dan Umar je ka dawo da ita, kenan sakin nan za a ƙirga shi a cikin saki ne. To kamar yadda shi ta ma mai ciki in ka sake ta ka yi sakin da musulunci bai yadda da shi ba, amma fa za a ƙirga shi a cikin saki. Za a ƙirga shi a cikin saki, sai dai ka yi sakin da shari'a bata aminta da shi ba. To me fuskar rashin yadda shari'a da wannan sakin? Saboda cutar da macen. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa la tazlimun wa la tuzlamun. Kar ku zalunta, kar a zalunce ku. Yanzu duk macen da ka aje a gida, duk macen kai da ka saka ka tura ta gidansu tana da jaririn ciki, ai ba sai an gaya maka ka tsawaita mata idda ba. Ka tsawaita mata idda domin yanzu dole sai ta jira wata 9 kafin me? Kafin ta yi wani auren. Kaga ka tashe ta daga wata 3 da wani abu, ka kai ta wata 9 da wani abu. Kaga wani abu na abin nan ya shigo. Shi yasa mu lura da kyau, duk mijin da yake da wani hikidi da burin cin zarafin mace, to sai ya bari sai ya ɗirka mata ciki sai ya sake ta. Yawanci haka ake, ma'ana dan ya huce takaici, ya ɗanɗana mata ƙudarta. An gane ko? Kaga aƙalla musamman in wanda baya da burin dawo da ita ne misali, kaga aƙalla kan ta je ta gama ɗawainiyar ciki ta wannan, ai duk unguwa duk gari kowa ya san me ciki ce ta haifi ɗa. Shi kuma wani yana son bazawara amma baya son wadda take da ɗa jariri. Kaga ya gama nuna duniya da garin su cewa wance tana da ciki kuma za ta haihu. Da haka shi ba zai dawo da ita ba, kuma ya haramta wa da yawa cikin mata su aure, maza su aure ta. To galiban abin da aka fi so shine ka auri mace, ka auri mace. In zaka yi saki, ka saki mace tana cikin tsarki na ɗaya kenan, kuma ka sake ta mahaifarta tana kubuce, ya zama mahaifarta ta kuɓuta ga barin ɗaukar ciki. Kuma wannan abin duka kai miji ka sani, matarka tana haida za ka sani, domin za ka neme ta haƙƙin shimfiɗa ta nuna maka cewa tana da uzuri, ka sani. Tun kana da niyyar saki, Ka sake ta cikin tsarki. An gane ko? Shi yasa malaman Ibn Asakir yake cewa wannan mas'alar ta Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa tana cikin jini, shi Abdullahi dan Umar a raɗin kansa baya da zunubi saboda yayi abin cikin rashin sani. Amma sai ce dukkan wanda ya saki matarsa tana cikin jini bayan wannan umarnin na manzon Allah ga Abdullahi dan Umar, to ya sani yana da zunubi. Saboda ai aka ce kuskure, abu na farko shine kuskure, na biyu, na uku ganganci kenan. In dai ka karanta hadisin nan, annabi ya ce Abdullahi dan Umar je ka mai da matarka sai ta samu tsarki, to yanzu wani ganganci zai sa ka saki mace tana cikin jini? Saki fa yayi, amma kuma kana da zunubi saboda ka karanta manzon Allah yayi hani ga wannan abin. Kaga tsallake hanin manzon Allah ka aikata, wannan ba ƙaramin hadari ba ne, ba sai an gaya ba kana cikin musiba ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na uku malam ya ce umumu itlaqil haml, ma'ana kasantuwar ciki mutlaqan shine yashmalu ma wada'a. Duk abin da aka ce maka ciki to yana tattare da abin da za a haifa ne. Ba yadda za a ce mace gata da ciki ba cikin ƙarya ba, ba ciki na fim ba da za a cusa mata kayan wanki a cikinta, a ce ciki na zahiri. Ka san me a cikin nan? Me a cikin cikin ɗan adam? Ko ka san ɗa ne a ciki. Shi yasa malai ce wa fihi khalqul insan, kuma a cikinsa ne ake halittar ɗan adam. Da aka duk macen da aka ce hamila mai ciki, to ka sa rai ɗa ne a cikin cikin nan nata. Na huɗu malai ce anna iddatul mutawaffa anha ghayra hamil arba'ata ashirin wa ashra lil hurrati. Hadisin na nuna mana cewa iddar matar da aka mutu aka batta, matar da miji ya mutu ya batta, to iddata shine wata 4 da kwana 10. Amma wannan lil hurrati ga ya kenan banda baiwa. Yace wa shaharani wa khamsata ayyam lil amati, sannan wata 2 da me, wata 2 da kwana 5 ga macen da take baiwa. Ashe kenan iddar ya da baiwa da bambanci. Ina fata an gane. Iddar ya da baiwa da bambanci. Kamar yadda a babin kisasi diyar ɗa da bawa da bambanci. Ina fata an gane. Kai, wato malam Allah, duk abin da zaka kalli Ubangiji ka ce Allah a nan gurin ba haka ya kamata kai ba, to Allah bai baka wannan damar ba. Duk abin da Allah ya tsara sai kaga tsarin Allah shine daidai kuma ya dace da adalci. Yanzu kaga na sha faɗa cikin karatuttuka nake cewa abin da yasa ba ma gane girman bauta a ce wani bawa ne, saboda ba mu zo a lokacin bayi ba. Shi yasa ba ma kallon bauta a ce wani bawan wani ne, ba ma kallon abin, ba ma kallon hadarin abin da kuncin da yake haifarwa. Amma su da suka rayu zamanin bayi su suka ga masifar da suka gani. Yanzu ɗauki Bilal kaɗai, Bilal bin Rabah. Bilal kaɗai zai nuna maka cewa ashe Allah ya maka falalar ‘yanci a ce ɗa ne kai ba ƙaramar daraja ba ce. Domin asali Bilal, banda Allah ya rubuta Bilal mumini ne, dole sai ya zama cikin on top na sahabban manzon Allah. Bautar da Bilal yake ƙarƙashi Umayya za ta iya ja mishi fa bai imani ba. Ma'ana bautar da ya ƙarƙashin Umayya bin Khalaf da azabar da aka ɗanɗana masa, ba dan Allah ya nufi dole Bilal sai ya shirya ya zama sahabin Annabi ba, da wasilar wannan abin zai iya zama Bilal ya mutu kafiri. Saboda duk azabar da za a yi mai dan ya janye kalmar la ilaha illallah an masa. Yanzu da ɗa ne mai yanci zai samu wannan kuncin da ya samu? Ba zai samu ba. To don haka dan musulunci ya ƙara tausasa zuciyar bawa ko baiwa, dan kar a haɗa masa zafi biyu, tunda ana samun bawa mai aure ko baiwa mai aure, ko ba haka ba ne ba? Duk da malamai masu hikima suke cewa in ka san bawa ne kai, to dan Allah ka yi haƙuri, kar ka jefa ‘ya'yanka a masifa, kar ka yi aure. Saboda kana aure duk ɗan da ka haifa ɗan bawa ne, shi ma bawa ne. Da haka da kai da kaya duk za su zama mallakar wuya. Yanzu in bawa ya yi aure ya haifi ɗa ɗaya, to ɗansa kamar akuyar ka ce ta haihu. Ɗan akuyar ka nawa ye? Ɗaka ne. Ina fata an gane. Kuma wato kai Allah mun gode ma, shi ɗan bawa baya gadon dukiyar ubansa. Ɗan bawa ba zai gaji dukiyar ubansa ba. Yanzu da bawa zai tara ma duduwar dukiya, dukiya mai yawa, kuma ya yi aure, ga mata ga 'ya'ya maza da mata, kaga lizzakari mislu hadhil unsa yani duk za a zo a yi. To yanda ya faɗi ya mutu, ran da ya faɗi ya mutu, Malamai suka ce to dukiyar nan tasa ko taro babu a cikin ta wanda 'ya'yansa za su gada, dukiyar mamallakinsa ce. To dan me dan bawa zai gado alhalin shi ma a lokacin kaya ne, shi ma kadara ne, shi ma kadara ne. Da haka shi yasa waɗanda dan mu gane za ka ji ana an ci kasuwar bayi a baya, sai kai ta tunanin to wai mutum in ya sai bawa mai wani fa in ya sai bawa ɗaya mace ɗaya namiji ɗaya, kamar kai ne ka siyo tinkiya da rago ka tirkiya a tirkenka, me kake buƙata? Sa haɓaka. Alhamdulillah ala ni'matul islam wa ni'matul hurriya. Da haka za a yi ta haifa masa, ya ciyar da bawan abinci, ya bashi gida, amma duk abin da bawan nan ya haifa jininsa ne, amma ga mai su can. Da haka yanzu da ya ci da ta ciyo shi zai ɗabi 'ya'yan bawan nan ya kai kasuwa ya sai da su. Ga ubansu bawa, su kuma sun tafi an sai da su a wajen wasu. To shi yasa sai musulunci yake cewa sai Allah ya shar'anta duk macen da ta yi aure kuma baiwa ce, baiwa in ta yi aure mijinta ya faɗi ya mutu, kun ga za ta yi takaba ko? To iddarta wata 2 ne da kwana 5, shine rabin iddar ‘yantacciya. Saboda me? Saboda a rage wa wannan baiwar raɗaɗi. Dama tun can zaman da baro take, zaman jiran wani take, ko ba haka ba? Tun da baiwa ce, jira take a sata ko a hana ta. To kuma sai ya zama ga wani jira ya zo akan jira. Can ana jiran umarnin wa mai gidanta, nan kuma ga umarnin Allah dole a jira wata 4 da wani abu. Sai Allah ce to an rage muku, in baiwa ce ke zaki wata 2 ne da me da kwana 5, shikenan kin fita daga takaba, wani zai iya aurenta. Kamar yadda idan mutum ya je kisa bawa, to diyar da zai biya in shi ya kisan, in bawan ne kisan, diyar da bawan zai biya in shi ya kisan, idan mun duba kalanda na aka ce misali diyar rai miliyan 170 wannan shekarar, to sai a raba miliyan 170 gida biyu, an gane ko? To rabi shine abin da za a ɗauka a bawa iyalan mamacin da bawa ya kashe. Kuma wa zai biya? Uban gidansa, saboda kayansa ne. Da haka in bawa ya ciyo arziki na mai gidansa ne, in ya je ya ciyo tsiya to kai za ka ɗauke ta, saboda ai kayanka ne. Kamar yadda yanzu akuyar ka in ta je gonar wani yana noman rani ta barna, da wa za a yi shari'a? Da akuya? Da mai akuya za a yi shari'a, saboda ita ta je ta ci kayan gonar wani. Kwanaki muna noman rani a wani gari, wai kawai mun je muka tara ana kes, wai an kai akuya police station. Me ta yi? Ai ta je ta tsallaka saji, irin wannan sajin da ake gona, ta tsallaka ta ci kayan wani. To kan aje a nemo wani a kama shi zai ce me nayi, amma in ya ji akuya sana station zai bi ta. Na ce a wannan sai mara wayo. In na san akuyar ta 30,000 ce, barnar da ta kuma ta 100,000 ce, za ku ganni? Kaga ai kawai ai hazihi bi tilka, ku tafi da akuyar, ni ku bar ni saki iskar yanci. To haka Allah yake saita al'amura. Amma idan kuma bawan aka kashe fa, ‘yantacce ne ya kashe bawa, to shi ma dai malamai suka ce diyar rabi ce, saboda ai bawan bai kai cikakken mutum ba. Da hakan an tashi biyan diya sai a raba diyar mai yanci gida biyu, sai a biya shine diyar bawa wanda ba shi da yanci. Haka dai duk matsalar da ka ɗauka irin wannan zaka samu ana cire bayi da masu yanci a cikinta don a ƙara samu su wani abu da zai rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Wallahu a'lam. Abu na biyar malam yace yubahu lahat tazwij. Hadisin nan yana nuna mana cewa ana halattawa mace yin aure walau lam tadhur min nifasiha, ko da bata gama jinin nifasi ba. Ma'ana mace ta haihu yau, ai jinin nifasi malam ya gaya mana ko malam ya ahlari ya bamu labari, wan nifasu kal haidi fi man'ihi wa aktharuhu 60 yawman ko haka dai, wa in ada ba'da 15 ko duk malami mana wannan bayanin a cikin ahlari. Mafi tsayin kwanakin nifasi kwana 60 ne. Duk macen da ta haihu ta ga tana ta jini tana ta jini har kwana 60, wannan nifasi ne. Amma idan ya haura 60 ya zama jinin cuta, sai ta tafi asibiti. To idan mace ta haifa ɗan cikinta, malamai suka ce hadisin nan ya nuna mana ko da tana cikin jinin nifasi za a iya ɗaura mata aure da wani. Sai suka ce amma me, sai dai walakin la yujami'uha illa ba'da an tadhura, sai dai ko ya aure ta ba zai sadu da ita ba sai ta samu tsarki, saboda ai dama ba a saduwa da mace mai tsarki, da mace mai haida ko. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. To kun ga wannan ya nuna mana hadisin ya bamu wannan.
Malai ce kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi yake cewa wal Qur'anu laysa fihi ijabul iddati bi thalathati quru illa 'ala al mutallaqat. Qur'ani bai bayyana iddar jini uku ba, game da idda bai bayyana jini uku ba, illa 'alal mutallaqati, sai ga matan da aka sake su, la ala man faraqaha zawjaha bi ghairi talaqin, ba akan wadda mijinta ya rabu da ita ba tare da saki ba, shine ya mutu ya batta, wala ala man wudi'at bi shibhatin wala ala almuzni biha. Haka kuma baya tabbata akan waɗanda aka ɗora musu wato ainihin wanda aka yi zina da ita, macen da aka yi zina da ita sai a ce to iddata kaza. A'a, macen da aka yi zina da ita me take yi? Me suke? Istibra'i suke yi. Istibra'i kuma ba idda bace. Saboda haka malam ya ce duk wannan a gane da bambanci tsakanin wadda aka sake ta da wadda mijinta ya mutu da kuma wadda take istibra'i. Mutum ne ya zo ya sadu da mace ko ta ƙarfi ko da yaddarta, kuma aka abin ya fito ya faru, to ba a yadda ta aure ba sai ta istibra'i. Me gwargwadon istibra'i? Me istibra'i gwargwadon me? Jini ɗaya ne shi, jini ɗaya take. Da ta yi jini ɗaya to an san cewa babu wannan. To me hikimar Allah wadda aka saka ya ce ta yi jini uku, me istibra'i ta jini ɗaya? Me bambanci? Me bambanci? Akwai bambanci kuma akwai hikimar Allah. Ita mai istibra'i jini ɗaya, amma fa saduwa aka da ita. Ita kuma mai aure da aka saka jini uku. Saboda asali shi istibra'i ai ta yi zinar ɗaya aka yi ko? Yi ɗaya ne. Da haka matuƙar idan ta yi jini bayan wannan ya tabbatar babu ciki. Ina fata an gane. Amma miji idan matarsa ya sake ta, to ta yiwu kafin sakin ya jera kwana 7 kullum yana mu'amala da ita. Kaga ba za ka haɗa adadin ruwan maniyin da yake cikin mahaifar matar aure da wanda yake cikin wanda aka yi zina sau ɗaya da ita ba. Ina fata an gane. Duk da shi Allah ba wai cikin aikinsa na halittar ɗan adam ba wai yawan sinadarin halittar Allah ke kalla ba, ba ruwan Allah da wannan. Shi ai ya gaya mana ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Duk Allah yana wannan. Da haka yawan mani a cikin mahaifa, rashin yau, ba ruwan Allah da wannan. Amma dai dan a nuna maka cewa da bambanci tsakanin waccan da wannan, sai aka ɗauki wannan ya zama shine matsaya. Waccan jini uku, wannan kuma jinin istibra'i ai jini ɗaya. To waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da malam ya tattara mana su a cikin abin da zai bamu fa'ida da muke nema a cikin hadisin. Abu na ƙarshe da zamu rufe da shi shine abin da Sheikh Ali Bassam ya kawo a ƙarshen wannan babin, yake cewa fa'idatun. Yace su ila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah an rajulin, game da wani mutum, game da mutumin da taraka zawjatuhu 6 sinina wa lam yatruk laha nafaqa. Mutumin da ya bar matarsa 6 sinin, shekara 6, wa lam yatruk laha nafaqatun, amma bai bar mata ciyarwa ba. Thumma ba'da zalika, to bayan wannan, afwan kai, bai bar mata abinci ba, kuma ya batta shekara 6 ba abinci kuma babu shi din gaba ɗaya. Bayan nan kuma tazawwajat rajulan, sai ta auri wani mutum da tsammanin wancan watakila ya ma mutu. Ana yi ko? Wa dakhala biha, sai ya zo ya sadu da ita. Thumma hadara zawju, ana nan bayan shekara 6 sai wancan tsohon mijin ya dawo. Fa ajaba, sai ba da amsa yake cewa annan nikahul awwal fasada, ai auren na farko ya tashi daga aiki. Shi mijin farko bai da hurumin aure a yanzu. Li ta'azzurin nafaqati min jihati zawj, saboda rashin ciyar da matar. Wanqadat iddatuha, kuma iddarta ta ƙare. Thumma tazawwajat athani, sannan ta auri na biyu, fa nikahuhu sahihun. In dai ta gama idda wancan sai ta auri na biyu, to aurenta ingantacce ne. Wa in kanat tazawwajat athani qabla fasakh nikah, koda kuwa ta auri na biyun ne kafin auren wancan ya warware, annikahul awwal kenan, fa nikahuhu batil. An gane ko? Ma'ana idan ta kasance ta auri na biyun Qabla faskhi nikahin, kafin warware aure al-awwal, fa nikahu batil. To auren na biyun batacce ne. Wato wannan matsalar mai tsayi ce, fa'ida ce ya je hota, kuma karatu ne mai zaman kansa. Amma a dunkule abin da ake so a nuna maka cewa daga cikin abin da yake iya jawo aure ya ƙare ko ya lalace ko da miji bai saki ba shine raunin miji gurin ciyarwa. Yanzu duk wanda ya kasa riƙe mace, ya kasa ciyar da ita, to shari'a ta bata dama ta yi ƙara a raba auren, alƙali ya raba auren. Me yasa baya bani abinci? Za a rayu babu abinci? Ita ya adam ce, dole tana buƙatar rayuwa. A gidanka bata samu ba, kenan a gidan iyayenta za ta iya samu, ko kuma gidan wani ta samu. To akwai buƙatar ka bata yanci da iskar da ko ta koma gidansu ta ci abinci ko wani aure ta ta ci abinci, inda kai baka bata. Sai malamai suka gina ka'ida kan wannan, suka ce to kenan duk mijin da ya bulaguro ko ya gudu ko ya tafiya, ko da da niyyar dawowa sai wani ibtila'i ya kama shi, misali Allah ya tsare ba fata ake ba, yayi tafiya sai yan bindiga suka yi garkuwa da shi, kuma ba su kira a biya kuɗin fansa ba, kawai ma suka ce kai wannan ma yaron mu zai zama, kai zaka dinga mana wanke-wanke da sha da abu da kaza da kaza. Suka riƙe shi tsawon shekaru, matarsa tana jira. Sai aka ce in ya bar mata abincin da take ci, inda guzurin abinci har wannan lokacin, matarsa ce, matarsa ce. Ko ta auri wani mijin ya dawo, za a warware aure na biyu ta dawo gurinsa ba tare da ya biya sadaki ba. Ina fata an gane. Me yasa? Saboda ai zahaba wa taraka laha annafaqa, ya tafi ya bar mata abinci. Amma in babu abinci aka ɗauki tsawon lokaci, aka fidda tsammanin cewa zai dawo, kila ya mutu an kaddara shi matacce kaza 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 duka dai, to sai ta yi mashi idda. Idda tana farawa ne daga sanda aka yanke cewa an fara nazarin wani baya nan, to sai ta zo ta yi idda jini 3. Ko da shekara 10 aka yi ana jiransa, to ba kawai da shekara 10 ta yi, a sai an yi deciding cewa yanzu wancan za ta yi auri wani ne, sai a ce to yi idda jini 3, wai dan a ƙara ba da dama ko Allah zai dawo da shi. To in yi wannan, aka yi wannan, sai kuma ya dawo, to in dai bai bar abinci ba a wannan tsawon lokacin, to aure na biyu ingantacce ne nasa, ya tashi daga aiki. To malamai suka ce in ya dawo kuma ya haukace fa, ya za a yi? An gane ko? To matsalolin suna da yawa, idan muka ce za mu ɗauka za mu wannan za mu ta jan bayani, kuma lokaci ya cin mana. Insha Allah sai mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Mako mai zuwa sai mu shiga hadisin da ke gaba, abinda kuma ya ƙara shi na bayani sai mu ƙarasa shi insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.